Duk wanda Allah ya taimake shi ya bi wannan hanyar, ya aikata waɗannan a cikin watan Ramadana, za ka sami aljanna cikin sauƙi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya halarci wajen da ake zikirin Allah ko ake bayanin littafin Allah na Alƙur'ani, karantawa ne ko tafsiri, ko ake bayanin hadisan manzan Allah a cikin watan Ramadana, Annabi ya ce a cikin kowane tako naka da kai zuwa wurin wannan karatun, duk tako ɗaya za a rubuta maka ladan ibadar shekara ɗaya tun zuwanka da dawowanka, in ji manzan Allah. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara jan hankalinmu da zaburar da mu, ya ce duk wanda Allah ya zaɓe shi kuma ya dinga yin sallah a cikin jam'i, duk raka ɗaya Allah zai gina maka birni na haske a cikin gidan aljanna, in ji manzan Allah. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ina mawadata, ina masu arziki, ina masu neman aljanna da arzikinsu? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ƙara jan hankalinmu, ya ce duk wanda ya taimaki wani, duk wanda ya biya ma wani talaka bukatansa, ka yi ma Allah zai biya maka bukatunka guda miliyan 1, in ji manzan Allah. Duk wanda ya yi sadaka a cikin watan Ramadana, Annabi ya ce Allah zai sa a yi maka gafaran zunubanka guda miliyan 1, Allah zai ɗaga darajanka guda miliyan 1, kuma Allah zai sa a rubuta maka ladan hasana guda miliyan 1 a cikin sadaka ɗaya da kai a cikin wannan babban wata na Ramadan. Mawadata, a amfani da wadata wajen neman yardan Allah. Akwai mabukata, akwai masu hali wanda za su iya taimakawa, kowa ya taimaka.